Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum yana so ya ga buɗi a harkar kasuwancinsa, to ya amfani da wannan sirri in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa ma a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi in sha Allahu ta'ala. Ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. Mutum zai ga yadda Allah zai masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirrin. To da farko, ko mace ko namiji, mutum zai tanadi farar takarda, zai tanadi tawada, zai tanadi a farar takarda da tawada. Da bayan mutum ya tanada, ko mace ko namiji, sai mutum ya je jeji sai ya samo itacen lalle. Idan ya samo shi, to yana ɗanyen nan sai mutum ya feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka yi. Kamar yadda ke ga an yi wannan rubutun, haka za ka yi. Gashi a tsakiyan hatimin nan za ku ga ba a sa komai ba. To.
To mutum zai saka annasu ne a ciki, annasu, annasu, annasu. To bayan mutum ya saka, ko mace ko namiji, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum sai ya ajiye ta. Mutum ya ajiye, zai bari ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare na, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi. Bayan mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum ya karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma sai mutum ya karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura, to sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To ko mace mai ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa rafa'nahu makanan aliyya da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa jama'a kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To kullum mutum zai wuridin wa rafa'nahu makanan aliyya ɗin 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zakaru guda uku sai a yanka, sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je murhu sai a ƙona ta. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace ne, mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani.